Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu gungun Yarabawa sun ƙona gidan sarkin Fulani a jihar Oyo tare da kashe matarsa da kuma ɗansa guda ɗaya da nufin korar Fulani daga jihar ta Oyo. Ku biyo mu don jin cikakken wannan rahoto da ma kallon bidiyon waɗannan Yarabawa a lokacin da suke shirin kai wannan mummunan harin. Sai dai kafin nan muna roƙo, idan wannan shine karonku na farko, da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.
Gele idanuwa kai rantsewa, mai ido ɗaya a tsakar kaza ta kai ka tabaro kai kokawa.
Wani al'amari da ke faruwa a kudancin ƙasar nan, musamman ma yankunan Yarabawa, shine batun kisa da cin zarafin al'ummar Fulani mazaunin yankunan, wanda hakan ta daɗe tana faruwa, amma yanzu alamu ya nuna cewa abin ya fi ƙamari fiye da da. Tun a satin da ya gabata ne dai wani ɗan sa-kai mai suna Sunday Igboho ya ba da wa'adin sati ɗaya ga duk Fulanin da ke yankin Igangan ta jihar Oyo da su fice su bar yankin, wanda ya tara tsagerin matasan Yarabawa ya yi furucin nasa a bainar jama'a. Sai dai bayan furucin nasa ne gwamnan jihar ta Oyo ya ja kunnensa kan wannan ƙuduri.
Duniya budurwar wawaye, mai hankali ke ganewa. Za ta zama da gyale-gyale, idanuwa kai rantsewa. Mai ido ɗaya a tsakar kaza ta kai ka tabaro kai kokawa.
Mata na zamani, tunani kai canjawa, yawan tara samari na kuɗi samsam bai dacewa. Kille ganin kille ga can, wai me kike yi wa? Tarkon samari na gano, wallahi ba kya yi wa. Son kuɗin kishi zai miki illa, yar uwa ki canjawa.
Duniya budurwar wawaye, mai hankali ke ganewa. Za ta zama da gyale-gyale, idanuwa kai rantsewa. Mai ido ɗaya a tsakar kaza ta kai ka tabaro kai kokawa.
Mai shaidar zar ka canza halin ka nufina, ka nemi hanya ta tsira, ka daina yin barna. Mai tsantsar hankali shi zai gane.
Ko da cikar wannan wa'adin ba tare da ɓata lokaci ba, Sunday ya jagoranci dandazon matasa har ma suka farwa gidan sarkin Fulanin jihar Oyon, inda suka ƙona motoci 11, suka ƙona gidansa, suka kashe matarsa da kuma ɗansa guda ɗaya, wanda kuma shi sarkin Fulanin ya sha da ƙyar, kamar yadda jaridar Sahara Reporters suka bayyana. Sarkin Fulanin, wanda yanzu haka yana jihar Ogun inda ya laɓe don tsira da ransa. Wannan al'amari ya tada hankali matuƙa, sai dai ya kuma samu goyon baya daga wasu daga cikin manyan Yarabawa irin su tsohon ministan aviation, wato Femi Fani Kayode, da kuma hadimin tsohon shugaban ƙasa Reno Omokri, da sun wallafa bayanai da ke nuna goyon baya game da wannan mummunan al'amarin.
Right now you can see it. Àwọn boys wa òṣèré ìlú gangan la wà báyìí. Ìlú gangan la wà yẹn tí wọ́n lọ gbélé. So no more Fulani, this Yorùbá nation. Àwọn tó bá bẹ́ wo ajẹ́kẹ̀ mọ̀.
Hankali ke ganewa. Za ta zama da gyale-gyale, idanuwa kai rantsewa. Mai ido ɗaya a tsakar kaza ta kai ka tabaro kai kokawa.
Ibada yan uwana,
Dace a rayuwarsa.
Ba da zakka ikiwana,
Ya san alkhairi
sadaka ɗan uwana,
No more Fulani, ó ti yé yín.
Mu taimako bayin.
Sai dai a halin yanzu ana zaman ɗarɗar a arewa, inda ake zargin harin ramuwar gayya kan Yarabawa mazauna yankunan arewacin ƙasar, yayin da IG ya ba da umarnin kama Sunday Igboho da masu hannu kan wannan aika-aikar. Tuni dai an tura 'yan sanda da sojoji zuwa yankin Igangan inda abin ya faru, inda shi kuma Sunday ya ce ya ga shegen da ya isa ya zo har gidansa ya kama sa. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da wannan ƙasa tamu lafiya. Ubangiji Allah ka kawar da waɗanda suke son tada fitina da kuma haɗa faɗace-faɗace a cikin wannan ƙasa tamu. Ubangiji Allah ka ba mu shugabanni adalai nagari, amin summa amin.